Salihin ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to wannan mutumin ranar tashi alkiyama zai kasance tare da shine fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan mutane masu da'a da biyayya za su kasance tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su waye? Minan nabiyina, na annabawa. Ga gidanka, ga gidan annabi. Kaga akwai daɗi a aljanna, ga annabin Allah. Wasu siddiqi, kuma za ka zauna tare da masu gaskiya, muhimman mutane irin su Ubayy bin Ka'ab. Wasalihin, kuma za ka zauna tare da shuhada, za ka zauna da shahidai irin su wa? Irin su Sayyidina Hamza, irin su Mus'ab bin Umair, irin su Abu Salma, irin su Sayyidina Umar, irin Sayyidina Usman. Duk shahidai ne, duk za ka zauna tare da su. Wasalihin, da bayan Allah na gari, irin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran bayan Allah na gari, ku tashi tare. Allah ya ce wa hasuna, kai da dai abin ya yi kyau, ulaika rafiqa, a ce waɗancan su ne abokanan tafiyarka, ai abin zai kyau. Kaga Allah ma ya yaba abu. To saboda haka ba kowa ne zai zama abokinka ba. Duk wanda za ka yi aboki, ka yi aboki da mutumin kirki. Kuma shi aboki na gaske mutumin kirki shi ne abokin da zai yadda cutar da kansa don kai ka amfana. Inna sadiqal haqqi man kana ma'aka alladhi yadurru nafsahu li yanfa. Shi aboki na gaskiya shine wanda yake tare da kai, zai iya kuma cutar da kansa don kai ka amfana. To dama in kai abokantaka dan Allah, to za ku ci riban abokantaka dan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ƙirga mutane bakwai da za su zauna a ƙarƙashin al'arshi, a hadisin da Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa iftaraqa alaihi. Mutane guda biyu waɗanda suka yi soyayya, suka yi abokantaka dan Allah, kuma akan aikin Allah suka haɗu, kuma har suka rabu akan aikin Allah. Ɗayansu ya mutu ya bar ɗaya, ko suka rasu duka, ko ɗaya ma har ya bar gari ya tafi wani guri. Akan aikin Allah suka haɗu, to waɗannan mutane ranar tashin alƙiyama suna inuwan al'arshi. Ashe in kai abokantaka ba dan Allah ba, dan wani abun duniya, to ranar tashi alƙiyama bala'i zai zama a gare ka. Shine al'akillahu yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai ranar tashin alƙiyama sashi da sashi abokanan gaba ne, illa al-muttaqin, sai waɗanda suka yi abokantaka dan Allah. To waɗannan su ne za su tashi a ƙungiya wacce take ta ƙwarai. Ku duba Alƙur'ani da ya zo yana bayyana mutanen da ya halatta ka je gidansu ka ci abinci ko ba izininsu, ka je gidan a zuba ma abinci ka ci. Akwai aboki, aboki mutumin kirki.